Yujlasu, da an gama binne shi, mala'iku za su ce ya zauna, za a zaunar da shi. Haka annabi ya ce. Annabi ya fara bayani da mutumin ƙwarai. Allah ka samu dace da wannan siffa. Ar-rajulu salihu fi qabrihi yujlasu, za a zaunar da mutumin ƙwarai a cikin kabarinsa. Sai annabi ya ce gaira faz'in wala mash'ufin, ba razana ba kiɗimewa. Allah ka samu dace. Babu razana babu kiɗimewa. Shi yasa Allah yake cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun. In dai mutum ya sa'an kyakkyawan ƙarshe, to wahala ta ƙare mishi. Duk wata razana da firgita da tashin hankali, in ka mutu ka yi bankwana da su har abada, kuma ba za su dawo ba. To a nan annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake hadisin da tsayi ba zan kawo shi ba, sai ya ba da misali, ya sake cewa kuma to ba shi kadai ba, yujlasu rajulu su'u, mutumin banza shi ma haka za a zaunar da shi fi qabrihi, a kabarinsa. To amma sai annabi ya ce fazi'an mash'ufan. Manzon Allah ya ce za a tada shi yana firgice kuma yana kiɗime, kiɗimewar kamar ta wanda ma ya rasa hankalinsa. Fa yuqalu lahu, za a ce masa fi kunta, wace rayuwa kai? Za a tambaye shi. Fa yaqulu la adri, zai ce ni ban sani ba, saboda ya kiɗime, saboda kiɗimewa yana sa mutum ya rasa ma abin da zai faɗa. Fa yuqalu lahu.